Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Dukan ruwa kashi na 12. Tana nan zaune ta ji murya Abba a ɓangarensa tana tashi har zuwa cikin falon. Faɗa yake kamar zai ari baki. Mamaki ya kama ta. Abban bai fita kasuwa ba ko kuwa dawo waye? Yanzu tare suke tafiya da siyasar har Dawud, wanda yau shi ɗin bai je ba, sanadiyar ciwon kai da ya addabe shi. Abban ya ce ya zauna. Humaira ta miƙe tsaye jikinta na bugawa da sauri. Ta dai tsinkaye Abban na cewa cire ta zan yi daga makarantar, ita ma ta fito da miji na aura mata ko kuma na aure da ita ga kowane ne ma. Don wallahi ni dai Isu ba za ta yi sanadiyar zubewar mutunci na a garin nan ba. Gaba ɗaya jikin Humaira ya haurawa. Ko ba a faɗa ba, ta sani akan fituwa ake wannan tashin hankalin. To me ta aikata mai muni har haka da magana ta yi zafi? Tana nan tsaye ya ya shigo falon, bai kalle ta ba ya hanyar ɗakin su. Shi ma Dawud na ciki. Bata motsa ba, sai kuma ga 'yan makaranta sun dawo. Hankalinta ya ɗan kwanta ganin Raihana da Umita, ta ƙarasa da sauri. Ko gidan nan fa ba lafiya. Kin sani ne? Ta jefa Raihana tambayar ganin yadda hawaye suka wanke fuskarta. Jikinta ya ƙara yin la'asar. Raihana ce ta bata labarin abin da aka yi wa fituwar. Humaira ta dafe kai gami da ambaton sunan Allah. Ta riƙa shi. Abin da ta iya cewa kenan. Dama ta san da fituwa ta soma yayin yin bidiyon nata na TikTok. Ta so ta yi mata magana, amma ta sani ba za ta ji komai ba. Wataƙila ma ta kira ta da mai hasada, kamar yadda ta kira Taslim, sada ta yi yunƙurin hana ta ɗora. To na kusa ma an mishi wannan ikirarin, ina kuma ga ita da suke mata kallon bare a cikinsu. Yana rana dai gidan ya kasance babu daɗi. Abba yi wa fituwa kaca-kaca, ya kuma rantsi ya dakatar da karatunta har sai idan ta samu miji ta yi aure. Ya ba ta lokaci kankani akan ta fita da ɗaya daga cikin masoyanta a haɗa bikin da na ‘yar uwarta. Idan kuwa ta ƙi, shi da kansa zai nema mata abokin rayuwa. Haka ita ma Taslim ta dawo daga asibiti ta iske wannan abun da tuntuni tana da labarin komai. Fituwa ko rana kamar an aiko mata da saƙon mutuwa, haka ta wuni babu ci babu sha. Mami ta ce a ƙyale ta. Ganin ba ta da mafita ya sanya ta koma ɓangaren Anna, inda a nan ne ta samu sassauci domin Anna ta goya mata baya. Ta ce su mamin su mata uzuri, ƙuruciya ce. Haka dai ta lallaɓa ta kwantar da maganar. A sati 2n da Abba ya ɗibar fituwa ta fito da mijin aure, a wannan satin kafin su cika gaba ɗaya ta rame, ta zama wata mai sanyin hali. ‘Yan uwan Abba babu wanda ya goyi bayan ta balle ya lallaɓa mata shi. Ganin haka mami ta tashi takanas ta je ga aminiyar ta Hajiya Labuna, ko za ta amince Khalil ɗanta ya auri fituwa. Su rufa junansa asiri. Amma ina? Hajiya Labuna ta nuna mata ita gogaggiyar 'yar boko ce, ta biyo mata ta kisa ta nuna mata ta amince. Amma bayan kwana 2 sai ta kira ta ta ce baban Khalil ya ce shi kam ya riga ya gama magana da abokinsa akan yarsa da yake son Khalil ɗin ya aura. Ta kwantarwa da mamun hankali akan fituwa kyakkyawa ce, son kowa kin wanda ya rasa. Ta kwantar da hankalinta, komai zai tafi daidai. Ai kuwa cikin ikon Allah dai, ga wani matashin ɗan canji Alhaji Yakubu ya zo takanas, ya samu abu akan yana son aurenta. Mutumin da ya jima yana ganin fuskar fituwa a TikTok, kasancewarsa ɗan duniya. Yana son mace mai irin wayewarta, ya kuma jima yana bibiyarta akan ta amince ya aure ta, amma tana wulaƙanta shi. Tashi guda da ya ga abin da Sa'a ta yi mata, sai ya ga dama ta samu da zai yi wub da ita. Yana da mata ɗaya da yara uku, ya kuma tabbatar wa Abba, ko da fituwa ba ta son zama da matarsa, shi ɗin zai nema mata wani muhallin na daban cikin waɗanda ya mallaka. Abba ya yaba da salon nutsuwarsa da kuma ladabin da ya zo masa da shi, da haka ya ce ya je nan da kwana 3 ya turo iyayensa. Wannan lamari ya yi wa Yakubu daɗi sosai, ya yi ta godiya. Bayan tafiyarsa Abba ya wa mami zancen, ta yi murna da hakan a fili, musamman ganin yana da rufin asiri. Abba ya san shi, dan Alhaji Yakubu ba ɓoyayye ba ne. Yaro ne abokin tafiyar manya. Yana da kuɗi sosai, sannan akwai shi da kyauta. Ko kusa abin hannunsa bai rufe mishi ido ba. Ya sami kyakkyawar shaida wajen jama'a da suka san shi a waje. A halayyarsa kuma ta baɗini, wannan daga shi sai mahaliccinsa, sai ko waɗanda ya buɗa masa suka sani. Fituwa fashewa ta da kuka sanda Abba ya mata zancen. Wallahi Abba ba na son sa, mutumin yana da son mata, kuma jifan da Abba ya kai mata da carbin da ke gefensa ne sa ta yin saurin gum da bakinta. Rufe min baki na ce, ke har kina da fuska da za a gani a aure ki da ita? Banda ma shi so ba ruwansa? Mutum mai mutunci da kima irin Yakubu me zai yi da ‘yan rawa? Macen da bata killace jikinta ba, ta sake shi ko ina yana yawo ana kallonta. To bari ki ji, muddin ni dai mahaifinki ina raye, Ba ki da miji sai Yakubu. Na kuma ba shi damar turo magabatansa nan da kwanaki 3. Karatu idan ya amince miki kya ci gaba da yi a gidan shi. Ni dai ubanki ba da yawuna ba, saboda ni yanzu tsoro kike bani. Nema kike ki fi ƙarfinmu. Wannan wayewar ta banza kuma da kika ɗaukar wa kanki, ki je can ki ƙarata da ita. Allah ya shirye ki idan ke mai ganewa ce. Tashi ki fice min ki bani guri. Saura ki je ki yi ƙarata tunda ban isa da ke ba. Yana nufin kai ƙara gurin surukarsa Anna, kamar yadda ta yi da farko da ya batun auren, har sai da Annan ta tako ɓangarensa da zumma ta lallaɓa shi ya janye. Cike kuma da ban girma ya ce ta yi haƙuri, amma ba zai zuba idanu tarbiyyar 'ya'yansa ta lalace ba. Ganin bata taɓa neman alfarma a gurinsa bai yi ba sai wannan, ya sanya ta ta kama mutuncinta ta yi shiru da bakinta. Su Umaira na ɗaki sai ganin ta saka yi ta shigo tana aikin da ta saba kullum, wato aikin kuka. Umaira kam yanzu kukan ko a jikinta, ai tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Ta lura hatta Taslim ma abin ya bar so saranta, kowa ya fice a harkar ta ya gaji da rarrashi. Taslim dai waya take amsawa da Hamza, ganin ihun kukan Fituwa ya cika ɗakin sai kawai ta ja tsaki ta fice. Su ɗin ma hirarsa ta tsaya, kowa ya shiga danna waya. Su kansa abban ya ja musu kunne sosai, ya kuma rantse duk wacce a cikinsu ta yi irin gangancin da Fituwa ta yi, ba zai duba komai ba zai aurar da su, wannan ya sa bakinsu ya mutu muris. Humaira ta buɗe saƙon da ya faɗo wayarta a lokacin. Ta sani, shi kaɗai ne zai mata saƙo, don haka ta buɗe. Ko kin san mai haƙuri baya taɓa karo da rashin nasara a rayuwarsa? Ki sani ni ɗin masoyi ne a gare ki. Hakan kuma ba zai sauya komai ba. Ma'ana, ko da a ce za mu shekara kina wahalar da zuciyata. Humaira ki sani, Fadil bai fara son ki dan ya daina ba. Muddin rai ba zan fasa neman soyayyarki ba. Ta karanta kusan sau uku, ta rasa dalilin da yasa ba zai turo mata saƙo ta karanta sau ɗaya ba, kuma ko kaɗan ba ta iya goge saƙonninsa. Abin da yake bata mamaki shine, ta ga yana WhatsApp, amma ko sau ɗaya bai taɓa yunƙurin mata magana ta can ba. Kira ma da ya gabata ɗaga ya bari, sai dai akwai lambar da take zargin ko shine yake kiranta da shi. Za a kira ta ta ɗaga, amma ba za a ce komai ba, sai dai ta sallama tana sababin an ƙi magana, ƙarshe kuma ta ji ɗif an kashe kiran. Wannan abu na bata mamaki, tana kuma zargin Fadil ne. Da ya shiru tana so ta hasaso dalilin wannan ƙiyayya da take yi wa Fadil, amma duk iyaka tunaninta ta kasa. Ƙarshe ta ja guntun tsaki, ta bar shi akan kawai ita ba ta ƙaunar soyayya ne, ba ta ƙaunar kowace irin mu'amala da za ta haɗa ta da namiji. Da wannan ta watsar da tunaninta. Bayan sati 3. Yau garin an tashi ana ta shirye-shiryen shiga wata mai alfarma wato Ramadan, wanda ake kyauta zaton ganin wata a ranar ko kuma washe gari. Hakan ya sa mami suka yi dogon list na cefane ita da Humaira. Mamin ta dube ta bayan sun kammala tana murmushi. Wannan azumin a daɗinmu, girkin ki za mu ci. Kin ga kina yi idan kin shirya komai sai ki hoto. Rehana ta buɗe miki account a Instagram kina ɗora da sunan talla. Idan Allah ya taimaka zuwa sallah, sai mu samu odar girkin sallah ko su samosa da sauransu. Da kaɗan kaɗan kuma sai ki ji an soma neman ki yi na biki. Ina mai tabbatar miki da wannan iya girkin naki, za ki samu alheri mai yawa da zai miki amfani har ma na kusa da ke. Cike da jin daɗi Humaira ta hau murmushinta mai bayyana wushiryarta ya ƙara fito da asalin kyanta. Ta ma kasa magana don murna. Mami ta yi dariya, Allah ya kyauta, wannan dariya duk ta murna ce? Tashi dai maza ki je kar yamma ta kawo kai, kin ga siyayyar da yawa. To mami, da miƙe tana gyara zaman mayafin doguwar abaya da ke jikinta ruwan madara mai dark brown ɗin mayafi. Kafar ta sanye da safa, ba ka ganin komai sai tafin hannunta, sai kuwa fuskarta da ta shafa hoda ta zizara a kwalli. Ta yi kyau tsaf, duk kuwa da cewar ba kwalliya ta yi ba. Irin matan nan ne waɗanda ko ba kwalliya suna yin kyau. Har ta fice a ɗakin mami na binta da kallo tana murmushi, wanda ita kanta bata san ma'anarsa ba. Ta yi tafiya daga gidan zuwa titi na ɗan mintuna, sannan ta fito babban titi. Ganin garin rana sosai, duk da cewar an yi sallah azahar, amma hakan bai sa ta ɗan yi sanyi ba. Da kyar ta samu abin hawa ta shiga. Sun yi tafiya mai ɗan tazara, sai ka tsaya a daidai junction ɗin sabon titi, daidai sanda wayarta ta yi ƙara. Ta ji gabanta ya faɗi don tsoro. Umita ta ce mata ana satar waya a ɗan sahu. Wannan yasa a koda yaushe take sa wayarta a vibration idan za ta fita. Sai dai yau sauri ya mantar da ita. Ta ɗan kalli mata biyun da ke gefenta, sai ta ga ba su yi mata kama da ɓarayi ba. Da haka ta ciro ta da sauri. Ganin sabuwar lamba yasa ta ɗaga da sallama. Madadin ta ji shiru kamar yadda aka saba, wannan karan an amsa. Duk da ta ɗau muryar, hakan bai sa ta fasa tambayar wake magana ba. Wallahi ina son ki, ya furta cike da kasala. Abin da bai taɓa faruwa gare ta ba ya afku a sannan. Ji ta tsikar jikinta ta tashi, ta ji leɓenta sun mata nauyi, ta Ta kasa buɗe baki balle ta rufe shi da faɗan da ta saba. Sai kawai ta zame waya daga kunnenta ta katse kiran. Daidai lokacin aka ba su hannu. Juya da za ta yi suka ido huɗu da shi. Kallanta yake bilhaƙi har sai da na bayansa suka cika masa kunne da hon. Ta yi saurin kau da kanta, kallon sai ya da mata da sabuwar tsanarsa. Ta ji ranta ya ɓaci, ta kuma rasa dalili. Bata ƙara juya ba sai da suka mishi nisa, bata kuma san ta inda ya bi ba. Ƙara shigowar saƙo waya ta ya sanya ta buɗewa. Kin min kyau. Ina roƙon Allah ya nuna min ranar da Fadil zai mallaki zuciyarki gaba ɗaya, ya zame miki haske maganin kowane duhu. Amin. Da ya saurin maimaita sau ɗaya ta jefa ta cikin jaka. Ana zuwa kasuwar Rimi ta sauka bayan ta fito da face mask ɗinta a jaka ta rufe hancinta da baki. Haka ta dinga kutsa ta kammala siyayyar mami. Ba ita ta bar kasuwan nan ba sai yamma lis du ta gaji. Washe gari ma haka ta ƙara tashi ta fita zuwa haɗo kayan ƙwalam na yin snacks iri-iri. Hatta da kayayyakin haɗin salad sai da ta siyo. Wannan karan dai Abba ya saki bakin aljihu, domin shi idan har watan azumi ne, yakan yi bakin ƙoƙarinsa wajen wadata gidansa. Haka nan da sallah. Ya kuma ce lallai lallai sai su Taslim da Fituwa sun dinga shiga kicin don su koyi girki wajen Humaira. Rana ɗaya idan suka yi fashi, za su yi karo da fushinsa. Murja ce durƙushe a gaban Alhaji. Ya kalle ta da kyau jin ta kasa magana. Da murmushi ɗauke a fuska sai ce, kin yi shiru Murjanatu, ki yi magana mana. Da dai ta ga shirin ta cutar da ita zai yi, ta muskuta ta soma cewa dama yaya Fadil nake son a aura min. Jan haka kan Alhaji ya ɗaure, ya yi sakato yana kallonta. Shi Fadil ɗin ya sani? Ta girgiza kai tana kuma sinne kai kamar mai jin kunya. Alhaji ya shiru, sai kuma ce shi kenan. Ni dai bana yi wa yarana dole, balle kuma namiji. Za mu yi magana da Fadil. Duk amsar da ya bayar zaki ji daga antinki. Ji ta kamar Alhaji ya harba mata mashi a ƙahon zuciya. Da irin wannan amsa ai gara kawai ya ce mata a'a kai tsaye. Abu ne da ya sani, kamar yadda ta sani, zai wahala Fadil ya amince da shi. Ta yi zaton yadda Alhaji yake yaba nutsuwarta zai amince ya zaɓa Fadil ɗinta a matsayin matarsa. Haka ta miƙe ta fice gwiwa a sake. Bayan fitar ta Alhaji ya yi shiru. Ta ina zai so mu ɓata ran ɗan nasa, wanda a baya ya sha baƙar wuya a dalilinsa da mahaifiyar Fuad. Ya musguna mishi, bai duba maraicinsa ba na rashin uwa, ya yi watsi da shi. Ƙarshe dan kansa ya gaji bayan ya yi hankali ya fice ya koma wajen dangin mahaifiyarsa can ƙasar Kamaru. Sai kuma bayan da ya kwashe tsawon shekaru har kusan 5 sannan ya dawo. Yanzu kuma ya hargitsa shi kuma ya ƙara hargitse mai? Yaransa 5 kacal a duniya. Fadil ne babba, sai Fuad, sai kuwa ƙanwa Fadil ɗin uwa ɗaya uba ɗaya, Hannatu, wadda ke aure a can Adamawa. Sai yaran anta amarya biyu, Khadija da kuma Abdulmalik. Shi haka nan Allah ya sa ba mai yawan haihuwa ba, dan matansa babu mai yin tsarin iyali. A ƙarshe dai yanke shawarar zai masa magana auren, dan shi kansa yana damuwa ƙwarai da zaman yaran haka, wato IBB da Fadil, ba tare da iyali ba. Har gashi nan ƙarin Safari ya yi aure ya bar su. Fadil ya nutsa a gaban mahaifin nasa bai katse shi ba har sai da ya kai aya. Sai a lokacin ya magana. Na ji bayaninka Alhaji. Ina neman addu'arka musamman a wannan wata mai alfarma da za mu shiga akan neman zaɓin Allah. Sai dai kuma bana ƙaunar Murja. Bana son ta matsayin matar aure. Dan Allah ka bar zancenta. Jinjina kai Alhaji ya ɗan murmusa kaɗan. Shikenan, Allah ya sa hakan shine ya fi alkhairi. Insha Allahu zan taya ku kai da ɗan uwanka. Ya dai kamata ku mai da hankali. Fadil ya amsa aldabce. Daga nan suka rufe wannan babin suka ci gaba da tattauna akan abubuwan alkhairi na sadaka da neman lada da alhajin yake yi duk shekara idan watan azumi ya kama. Kamar yin kunu da abincin sadaka, kyautar butoci, ruwa, dabino da ma sauransu a masallatai. Ɗaukar nauyin tafsir, sai kuwa idan sallah ta matso, ya yi wa ‘yan uwansa marasa ƙarfi da marayu da dama sutura. Da wannan suka rufe babu Murja da ma batun aure. Anta amarya da ke laɓa a bayan labulen ɗakin Alhaji, ta ji ciwon cewa da Fadila ya baya son ƙanwata. Ta yi ƙwafa, ai idan ya san wata bai san wata ba. A daren ranar Lahadi gaba ɗaya garin aka ɗau murna ganin watan Ramadan. Lokacin sahur gaba ɗaya gidan suka tashi aka yi, idan ka cire Taslim wadda ba ta sallah. Lokacin shan ruwa na kawo kai, Humaira da Umita hamma da Rehana, ana kicin ana ta faman kai kawo. Taslim bata shiga ba, dan langabewa ta yi mara tana ciwo. Ita kuwa Fituwa tana tsaye kawai tana ta yatsine yatsine da gwasile wani abun idan Humaira ta yi, wai ba haka ake yi ba. Ita dai bata tanka mata ba, albarkacin watan da suke ciki na ibada. Sai da suka kammala komai sannan suka jera a tsakar falon bayan shimfiɗa katuwar leda cin abinci. Na Abba kuwa can ɓangarensa suka kai, aka shirya komai. Ita ma Anna, Rihana ta kai mata komai ta barta tare da su Muhsin. Dan a duniya Anna bata fiye son zuwa falon mamun ba sai da kwakwaran dalili.
Sai a sanan Taslim ta shiga kicin ɗin, ta ɗebi abin da za ta ci ta dawo falo tana ci. Sai wani yatsa na fuska take wai gishiri ya yi yawa. Ba ta ko jin nauyin 'yan uwanta maza da ke zaune a falon suna taɓa hira. Haka aka sha ruwa aka yi zaman cin abinci bayan kowa ya yi sallah. Mazan suka dinga santan girkin, amma da zarar sun yi ido huɗu da Humaira sai su watsa mata harara, idan ka cire Kasim, wanda tun wata rana da ya shiga ɗakin mami zai ɗauki kuɗi, ta gan shi kuma ta rufa masa asiri bata faɗa kowa ba, tun a ranar ya so ganin ƙimar ta a idanunsa, yake kuma tsananin jin kunyata. Yasar kuwa faɗi yake ai ba basira ta bace, koya mata akai. Fituwa ta ja tsaki. Wai kai kana wani zance, ina abin yake? Ni babu abin da ya ƙara ɓata min rai wai sai abu da ya ce wani wai mu shiga kicin mu koyi girki a wajenta. Dan Allah ku ji wani abu. Dariya suka yi idan ka cire Kasim da ke faman cin sandwich ɗinsa wanda ya ji kaza da cheese yana ta santi. So yake ki je ki yi wa Alhaji Yakubu kar a ji kunya mana. Jan an ambaci Alhaji Yakubu nan da nan ta ɗaure fuska. A duniya yanzu babu wanda ta tsana irinsa. Mutum da ya kamar maye. Abu ɗaya ta sani shine daga magana zuwa kamuwar watan da suke ciki na azumi ya mata barin kuɗi sama da 100,000. Wannan kaɗai shine ya burge ta, musamman ganin cewa Taslim bata samu hakan ba. Rabu dai da Hamza akwai kulawa a baki, amma babu ko asi da ya taɓa kawo mata. Wannan abu na yi wa Taslim ciwo kuma yana fasa fito a kai. Tana son ta ga bata son mutum yana bibiyar ta kamar jela. Kar ka sa na tashi, har wani tsami na ji abincin ya soma yi min a baki. Yasar da Dawur suka kwashe da dariya. Taslim ta yamutse fuska ta ce gulma. A baki san kike ƙwace 'yan canjin sa, fuska biyu. Fituwa ta dire fork ɗin da ke hannunta da take cin salad da shi. Dan bata kai ga haɗe wanda take tauna ba ta soma balbale ta da masifa. An kwata ɗin. Ina ci albarkacin kaza ƙadangare yake shan ruwan kasko. Ko kin manta abin da mami ta ce akan amfanin kuɗin? Taslim ta haɗiye zancenta. Ta tuna mami cewa ta fituwa ta saki jikinta da alhajin, ta dinga nuna masa kula ko da iyaka baki ne. Muddin zai bayar da kuɗin da ba za a ji kunya a aurenta ba, tunda ba su da tabbacin samun yadda suke so daga wajen Abba. Wato na siyayyar kayan ɗaki da sauransu. Magana fituwa ta katse ta. Kuma ko banza gara Alhaji Yakubu, tunda daga an gani an san zai iya riƙe mata biyu. Wani kuwa ko ɗayar ma ya kasa nuna zai iya, sai aikin waya da ƙalƙalar turanci kamar tsatsin sarauniyar Ingila. Suka kwashe da dariya, ran Taslim ya kai ƙololuwa wajen ɓaci. Su Umaira ko suna zaune, sai shan ruwansu suke yi abinsu a gefe, suna kallon ikon Allah. Rihana ce ta tofa. Kai a dafa tuwa, ramuwar gayya fa akwai zafi, kar ki kai a da Taslim bango. Ai kuwa tana cewa haka kamar ta ƙara zuga Taslim, sai kuwa ta yi carab ta bata amsa. Ƙyale ta Raihana, ai mugun abu ya ƙare a gindinta, ko ba komai ni dai auren soyayya zan yi. Hamza gani na yi a mutunce. Wata kuwa sai bayan an jefe ta da kalmar karuwanci, ‘'yan rawar TikTok, sannan ta yi na'am da Alhaji mai zubin moɗa. Lallai, idan baki ya san me zai faɗi bai san me za a maida masa ba. Ai kuwa fituwa ta yi kukan kura ta yi cilli da bol ɗin saladin da ke kan cinyarta zuwa ƙasa, ta yi kan Taslim da kokawa. Ita ma Taslim in kasancewar a wuya take, sai kawai ta biye mata suka hau jibgar juna. Da kyar ya sa ya shiga tsakaninsu gudun kar Abba ya ji. Taslim na huci take faɗin, ni kuɗi bai dame ni ba, tunda zan auri wanda yake so na nake son shi. Arzikin da ai na Allah ne, kuma ko makaho ya shafa ya san Hamza ba talaka ba ne. Alhamdulillah, ba a taɓa min wannan mugun ƙazafin na karuwanci ba. Shegiya, ni kike kira karuwa? Ai gwara ni sharri ne. Ke kuwa so nawa kina yi wa mami sata? Ko ranar da aka yi Humaira sharri ai ke kika kawo wannan shawara a mata sharrin, don ki wanke kanki. Ke ce kika ɗauki kuɗaɗen, ganin Yasar ya kama ke saka kika shirya Humaira tugu, don kar mami ta zarge mu. Humaira da ke shirin kai kofin kunu bakinta ta yi saurin ajewa. Ashe ma ɓarayin biyu ne. Ba ma wannan kaɗai ba, sai ganin yau da Allah ya karɓi addu'a ta gaskiya ta yi halinta. Taslim gaba ɗaya ta yi wuri-wuri da idanu. Ko kaɗan bata zaci fituwa za ta yi mata wannan tonon sililin ba. Yasar ya daka musu tsawa, amma kasancewar girma ya faɗi ko a jikinsu. Sai dai tsawar farko da Abba ya sanya gaba ɗayansu suka yi tsit. Ashe yana tsaye a bakin ƙofar falon sanda suka soma kokawa. Mami na biye da shi a baya. Gaba ɗaya hankalinta a tashe. Wato dai allura ta tono garma. Ba wannan ba ma, babu uwar da za ta so ganin yaranta kansa a rabe. Gaba ɗaya falon ya tsit, sai Taslim sai rarraba idanu ake. Ya shigo tsakiyar falon ya wanke su tas, ganin ba su duba girman watan da ake ciki na ibada ba suke mishi faɗa a falo. Daga nan ya nemi sanin abin da ya faru da Humaira a baya. Nan fare hana kamar wacce aka tsikara, ta tashi ta bashi labari. Humaira kanta na ƙasa tana hawayen farin ciki. Wato da Allah ya tashi wanke ta, sai Abba da kansa ya ji zancen, ba wai iyaka mami ba. A ranar siyasar da su fituwa sun ga tashin hankalin Abba. Ya kuma ci alwashin saɓa duk wanda ya ƙara jarraba musguna wa Humaira.
Hatta da mami mai ƙoƙari akan Humaira a ranar har da ita ya haɗa, ya ce ai laifinta ne da ba ta tsawatar musu, shi yasa suka samu sake. Haka Abba ya ta faɗan da ba su zato ba, har Humaira, daga nan ya fice daga falon. Mami ta bi yaran da kallo, sai kawai ta juya ta bi bayan mijinta. Humaira ta miƙe ta kalle su fuskar ta ɗauke da murmushi, ta juya zuwa ɗaki. Ranar jinta take ranta babu ko ɗigon baƙin ciki, sai dai bata ji daɗin ɗora mami laifin siyasar da Abba ya ba, amma ta yi mamakin Abban. A baya tana tunanin ko santa ne ya daina, ko ya manta da ita a cikin lissafin 'yan gidan, sai kuma abin da ya yi yau ɗin ya fahimta da ita tana nan daren dam a cikin zuciyarsa. Kawai dai ba shi da lokacin kansa ne balle na hira saboda yanayin kasuwa. Kai jama'a, su Murja dai an faɗi ba nauyi, wannan irin ya da kai haka? Abokan hira. To, ko dai ya za ta kasance, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.